Mu da idan an yi aure sai a shekara 50 mace ba ta taɓa yaji ba. Amma yanzu kai ka taɓa zuwa ka aurar da yarinya kana tsammanin za ta shekara 10 ba ta yaji ba? Kana kai ta ƙofar gida cewa za ka yi sai kin dawo, ka san za ta dawo an jima. Amma abin tambaya, yaya aka yi su iyayenmu na da, mu muna ganin mun fi su ilimi, mun fi su wadata, mun fi su gidaje masu kyau, mun fi su kaza, to ya aka yi suka fi mu zaman lafiya a aure? Wallahi wata tsohuwa ta ce, ta nuna ne, ta ce ma malam, ka gani nan yau shekara 50 ban taɓa ɗaga ƙafata na fita ƙofar gidan nan da sunan yaji ba. Ta ce talaucin da muka yi kuma a gidan nan ba magana. Yau gashi muna neman mutuwa, alhamdulillahi. Amma 'ya'yanmu zawarawa a gidanta ba za su irgu ba. Auren ba a sanin hakoki. Da idan za a yi aure, iyaye sai sun zaunar da yarinya, sun karantar da ita, sun mata bayani, karki kaza, kanwar uwa ta mata fada, yar uwa ta mata fada, uwa ma tana kunya ta mata fada, uba ya mata fada, wane ne ya mata fada. Yanzu ba a yi. Yanzu sai dai motocin ɗaukan amarya kawai guda 30, guda 40, yau an tafi. Wata ma a wuce da ita gidan angon ma ba a sani ba. Ba a yi. Da haka malamai, ku buɗe makarantu a masallatanku na Juma'a, courses na wata uku uku, courses na wata shida shida, Asabar da Ladi. Duk yarinya budurwa da ta kai girma za a aurar da ita, ta zo ta shiga makaranta, a rinka yi mata course na koya mata zama.